Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood da haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau ma wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da 'yan uwan waɗanda aka sace a jirgin ƙasa, bi ma'ana dai aka yi kidnapping ɗinsu. Yanzu haka suna bakin sufuri domin nuna fushinsu akan halin da 'yan uwansu suke ciki. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙarin fara danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske don ganin cewa mun ci gaba da kawo muku abubuwa waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Hakika babu shakka 'yan uwan waɗanda aka sace a jirgin ƙasa, bi ma'ana aka yi kidnapping ɗinsu, yanzu haka suna bakin ma'aikatar sufuri ta zirga-zirga ta jirgin ƙasa ta Najeriya, yayin da suke nuna fihinsu, suke nuna irin abubuwan da suke faruwa a dangane da wannan ƙasa. Abin da ake aikatawa lalle ba mai kyau ba ne, tunda dai su ma yanzu haka abin ya auka a kansu. Da haka suna ganin cewa wannan idan dai har ba a yi masu adalci ba, to gaskiya ba za su taɓa komawa gidajensu su ci gaba da zama a cikin gidajen nasu ba. Haka zalika kuma hakikanin gaskiya 'yan uwan waɗanda aka kama babu shakka da ka kalle su kasancewa suna cikin tsaka mai wuya. Duba da yanayin zanga-zangar da suka fito, kowa kamar ba a cikin hayyacinsa yake ba. Za ga waɗansu sun ɗaga hannu sama suna roƙon Allah a dangane da Allah Ubangiji ya ba da nasarar fito da 'yan uwansu, waɗansu kuma suna ta irin wasu abubuwa waɗanda kai ka san cewa mutum lalle ya sha wuya, wanda kuma yake cikin shan wuyar, wanda kuma yake cikin wasu tunane-tunane waɗanda suke ba masu kyau ba a dangane da irin abubuwan da suke faruwa na alhini. Za ga ɗan adam ya kasance haka, to babu shakka su ma a cikinsu akwai irin waɗannan waɗanda suka kasance haka. Wannan dai lamari ne wanda wasu suke cewa lalle ƙasar Najeriya tana da sakaci a bisa faruwar irin waɗannan abubuwa. Duba da yanayin cewa lalle ba yanzu ne aka fara wannan ta'addanci a nan ƙasa Najeriya ba, kuma ba yanzu ne aka fara kidnappers ba. Tun ana ganin cewa kamar iya talakawa ne take karewa a kansu, har an gano cewa har da manyan su kansu suna cikin tsaka mai wuya wajen ganin cewa ana kama 'ya'yansu. Sai dai wasu kuma suna cewa babu shakka su kansu manyan suna da masaniya a dukkanin wani al'amura da suke faruwa na irin wannan kidnappers ɗin. In ba don haka ba ai hakan ba zai riƙa faruwa ba. Sai ake ganin cewa kuma duba da yanayin su kansu manyan ba su tsira ba, babu shakka ba su san duk wani abu da yake faruwa ba a dangane da wannan harka ta kidnappers, yayin da ta yawa yanzu haka ta zama ruwan dare gama duniya, babu shakka ma kamar kuma nan ƙasar mu Najeriya. Hakika mutane da dama sun fito suna neman ɗauki a dangane da irin waɗannan al'amura da suke faruwa, domin kuwa wannan al'amari kamar yadda na gaya muku ya zama ruwan dare gama duniya, yayin da yau bai faɗa da kai ba to fa gobe zai iya faɗawa da ɗan uwanka, jibin kuma ya dawo kan naka. To shi yasa ake so idan ka ga ya faɗa wani, kai ma ka fito ka nuna alhininka dangane da cewa kai ma ba sha kai ba, tunda a ƙasar Najeriya kake kuma kai ɗan adam ne ba matacce ba, kana raye. To babu shakka wannan al'amari ne wanda ya kamata a tsaya a duba tsayin daka don ganin cewa an kawo ƙarshensa, yayin da mutane da dama suke faɗan hakan daga bakunansu. Yayin da mutane da dama suke cewa babu shakka wannan al'amari idan har ya ci gaba da faruwa, to babu shakka nan ƙasa Najeriya sai ta dawo ƙasar 'yan ta'adda, domin kowa ma zai iya gurɓacewa. Tunda kowa zuciyarsa za ta iya raya mai abu mara kyau kuma ya je ya aiwatar, tunda babu doka babu wani hukunci. Ka je ka aiwatar da kuma ka zo ka kwanta lafiya a gidanka. To duba da yanayin irin wannan abubuwa da suke faruwa da kuma duba da yanayin wannan abu da ya faru a wannan 'yan kwanaki, masu sauraron mu na yau da kullum, me za ku iya cewa? Muna jiran ku ta comment da lakin, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku abubuwa waɗanda suke sun shafi rayuwarmu kuma za su amfane mu.